To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun kashe akalla mutane 10 a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya, a cewar 'yan sanda a jiya Asabar. Wannan shine hari na baya-baya a yankin da jami'an tsaro suka daɗe suna yaƙi da ta'addanci. Rikicin Boko Haram da ya ɓarke a yankin arewa maso gabashin Najeriya a shekarar 2009 ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 350,000 tare da tilastawa akalla mutane miliyan 2 ƙauracewa gidajensu, a cewar ƙungiyoyin agajin ƙasa da ƙasa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, Dungus Abdulkarim, ya ce harin na baya-baya ya faru ne a garin Buni Gari da ke ƙaramar hukumar Gujba a shekaran jiya Juma'a, yayin da mayaƙan Boko Haram suka yi wa wasu mazauna garin da ke neman wani ɗan garin da ya ɓace kwanton ɓauna. Sojojin Sudan da dakarun ƙasar na musamman da ake kira RSF a taƙaice sun gwabza ƙazamin fada a jiya Asabar a babban birnin ƙasar da ma wasu yankuna, lamarin da ya kawo koma baya ga fatan komawa ta farkin dimokuraɗiyya da kuma ƙara janyo fargabar bazuwar rikicin. Ƙungiyoyin likitoci a Sudan sun ba da rahoton cewa mutane sama da 50 sun mutu, wasu 600 kuma sun jakata, kuma ana sa ran adadin zai ƙaru. An fuskanci rudani a babban birnin Khartoum, inda mayaka suka ɗana manyan bindigogi masu sarrafa kansu suka kuma fafata a wasu unguwanni masu cunkoson jama'a. An ga wuta da fashe-fashe a ko'ina, a cewar Amal Muhammad, wata likita a wani asibitin gwamnati da ke Omdurman. Shi kuma Abdulhamid Mustapha, mazaunin garin, ya ce ba su taɓa ganin irin wannan faɗan ba a birnin Khartoum.
Don Allah ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.